Shugaba wanda zai zamanto mai ƙarfi a karan kansa, mai amana, mai gaskiya, kuma adali, wanda yake da iko wajen zartar da dukkanin abin da ya kamata ya zartas. Amma idan ya zamanto shugaba ba shi da wannan, to ko shakka babu da a iya samun matsala. Shi shugaba baya kallon abin da za a ce, menene ya dace yake kallo kawai. Ko da wani zai yi korafi, wani zai yi magana, amma in dai yayi daidai, to dama abin da yake nema kenan. Ba ruwan shi da korafin mai korafi, ba ruwan shi da yabon mai yabo, menene daidai? Wannan shine abin da shugaba kuma a ko ina fa, har a gida ma haka zaka kasance, har a cikin gidanka. Ballantana kai ne shugaban karamar hukuma ko shugaban jiha ko kuma shugaban kasa, haka zaka kasance. Menene daidai a shari'a? Ko shakka babu an bata wa al'umma rai, an musu abin da bai zama, wato ba shi da daɗi, ba su ji daɗin abin ba a wannan mulki na shekara 8, saura watanni kaɗan a cika shekara 8. Kowa baya cikin farin ciki, hatta waɗanda suke ƙaunan shugaban ƙasa ɗin, a yayin da kake faɗin abubuwan da ya marasa daɗi ba sa jin daɗi gaskiya, amma kuma sun san gaskiya ce. Wasu ma daga cikinsu sun koma suna maimaita irin abin da ya aka aiwatar marasa kyau domin a gyara. Kuma wannan dama shine ƙauna. Idan kana ƙaunar mutum amma baka iya gaya mai gaskiya, to wannan ba ƙauna bace ba. A lokacin da kake iya faɗin gaskiya ma wanda kake ƙauna, to shine kana ƙaunarsa. Saboda haka ƙaunar ce ta sa waɗanda suke hangen al'amura suke faɗin gaskiyan abin da ke faruwa. Abubuwa da yawa sun faru idan ka kwatanta da gwamnatin da ta wuce kafin wannan. A wancan lokacin fa litan man fetur naira 65 ake saya. Allah ya ji kan Yar'Adua, Allah ya masa rahma, Allah ya ji kansa. Naira 65, 65. Yanzu fa ba shi da farashi tsayayye, 160, 180, 200 da kaza a wannan lokacin. A fa wancan lokacin diesel abin da ake saya naira 112, 112, 112. Yanzu fa 800 da wani abu. Kwatanta ka gani, 800 da wani abu a yanzu. A wancan lokacin abin da ake sayan kalanzir lita ɗaya naira 50, 50. Shugabannin fa su ne waɗanda suka yi kuka akan cewar duk wanda aka sayar masa da litar man fetur sama da naira 50 an zalunce shi. Ko an manta ne? Kuka suke yi, ƙasa da 50 za a sayar, amma gashi yanzu ana saya 200, 200 da wani abu. Shugabanni ku gyara, wannan ba daidai ba ne ba. A wancan lokacin buhun shinkafa 3,500 ake saya mala, 3,500. In ka manta na tunatar da kai. Amma yanzu 20,000 da wani abu, 3,500. Kuma ana noma ma a ƙasar sama da da yadda ake da 3,500, yanzu 20 da wani abu. Ka kwatanta ha gani. Buhun siminti naira 750, yanzu kusan 4,000 ba kaɗan, yanzu 4,000 ba kaɗan. Abin da ake sa a wancan lokaci taki na noma 2,500, yanzu dubu kusan 20 da wani abu ake sayan buhun taki. A wancan lokaci buhun siga naira 7,000, a wancan lokacin buhun fulawa naira 6,000. A wancan lokacin aikin haji malam, aikin haji naira 600,000 ake zuwa aikin haji. Bana fa miliyan 2 har da wani abu. Kuma a wannan miliyan 2 ɗin ma da yawa daga cikin waɗanda aka zalunce su sun biya kuɗin aikin haji tun bara. Ka kalli irin addu'an da suke yi in kana kallon social media na Allah ya isa, wallahi sai Allah ya bi musu kadu su, dan an zalunce su, an cuce su. Akwai bukatan a yi musu bayani ga dalili. Amma waɗanda suka yin kuma su zame su sulale su gudu su tafi Saudiya suka bar su ana. Dubbai nawa aka bari a ƙasa? Nawa? Suna da yawa. Amma wannan kuɗi miliyan 2 da wani abu ba daidai ba ne a lokacin da shugaban ƙasa musulmi kuɗin aikin hajji naira miliyan 2 da wani abu. A wancan lokacin da muke magana 600,000, 600. In ka kwatanta za ka ga abin ba daidai ba ne. Kuma wannan kuskure ne. A wancan lokacin abubuwan da ake samu na sauƙin rayuwa yanzu ba a samun su. Kuma da suka zo sun mana alkawari cewar za a yi tashan wutar lantarki a Mambila, babu labarin wutan har yanzu. Sun yi mana alkawari za a kawo mana ruwa nan arewa na Baro, za a kawo shi arewa a samu sauƙin safaran kaya, amma babu labarinsa har yanzu. Sun yi mana alkawari za a gyara kamfanin Ajaokuta, babu shi har yanzu, babu labarinsa. Sun yi mana alkawari za a toni man fetur a Bauchi da Gombe, babu labarinsa, ba magana ake ba. Kuma a cikin shekara 8 saura watanni, watanni ne suka rage. Sun yi mana alkawari a wancan lokacin cewar wancan tashan wuta na Zungeru za a gyara shi, za a samu wutar lantarki wadatacce a ƙasa. Sun yi mana alkawari za a kawo layin dogo daga Kaduna zuwa Kano, babu shi har yanzu.
Daga nan Kano zuwa Maradi babu shi har yanzu. Daga Lagos zuwa Maiduguri babu shi har yanzu. Babu wannan labarin. Maganan gas na yi magana a kansa, maganan fetur na yi magana a kansa. Sannan kuma an ba da bashin noma, amma 'yan ta'adda sun hana noma. Sun hana noman, sun mana alkawarin security, tsaro, babu tsaron a ƙasa, babu shi. A idan ya zamanto waɗanda suke raka shugaban ƙasa an kai musu hari, to kai fa ba sai ka shafa wa kanka ruwa ba. In za ka yi tafiyanka, ka yi addu'a, ka yi tafiyanka kawai. Da kana gida da baka gida, ko ina su ga dama za su zo su ɗauke ka, wallahi za su zo su ɗauke ka. Ka yi addu'a kawai, ka tunkari hanya, ka yi tafiyarka. Ga babban gidan yari na Abuja yanda aka fasa shi, suka kwashi waɗanda suka kwasa suka tafi da su a ƙasar ka ta Najeriya. Ga waɗanda aka tsare a jirgin ƙasa na Abuja zuwa Kaduna, har yanzu fa, har yanzu suna hannunsu, ba a sake su ba har yanzu. Kwana nawa daga wancan lokacin zuwa yanzu? Kwatanta a ce kai ne kake wannan lokacin, kuma Allah ya jarrabe ka hala da ciwo na hawan jini ko ciwon shuga, kana wancan gurin, ko kuma sikila, kana cikin wannan dajin, ko a ce ɗanka ne, ko a ce mahaifinka ne, ko a ce matarka ce. Ka kwatanta abin yadda zaka ji zafinsa, amma kuma sai a yi shiru, kar a yi wannan maganar, kar a yi. A ba daidai ba ne, dole a yi. Saboda ka kula da waɗannan, wajibi ne gwamnati ta kalla ta gyara. Shanu sace su ake, yadda suka ga dama za su saci shanu, zai su sai da su. Sannan kuma babu wanda ke da nutsuwa akan yau zuwa gobe shi za a fara ɗauka, ko ɗan uwansa, ƙaninsa ko yayansa ko maƙoci, wa za a fara sacewa a ciki, ko matarsa. Ba wanda ke da nutsuwa akan haka. Ko ina kake za a zo a ɗauke ka, saboda rashin tsaro da muke ciki a wannan ƙasa tamu ta Najeriya. Mata an mai da su kamar bayi, ana aurar da su a cikin daji, babu waliyi, babu sadaki, ba waliyi, ba sadaki, ba shaidu, karfa karfa. Wanda wannan shine hoton da Najeriya fa take ciki. Ku kuka ce, ku kuka ce mu yi sak ɗin nan, kuma mun yi sak ɗin, amma har yanzu mun kasa kewa, muna cikin damuwa. Ku kuka ce mu raka, mu tsare, mu jira, mun raka, mun tsare, mu an kasa tsare mu har yanzu. Ku kuka ce mu yi ɗar, mun yi ɗar ɗin, kuma mu muna cikin ɗarɗar har yanzu. Muna cikin tashin hankali. Babu wani wanda ke cikin kwanciyar hankali a arewa, babu shi. In dai ya san abin da yake, babu shi. Al'umma fa sai ka biya haraji, akwai guraren da sai ka biya haraji za ka yi noma, sai ka biya haraji za ka zauna a gidanka na gado, sai ka biya haraji wa 'yan ta'adda. Har muna cikin bala'i, muna cikin tashin hankali. Na tunatar da mu wannan ne don mu gane muhimmancin abin da ke kanmu na zaɓe. Mu kula da kyau, mu zaɓi wanda za su kare mutuncin al'umma. Ba buƙata ta ba, ba buƙatar ka ba, a'a, buƙatar al'umma. Mutane nagari a hankali a hankali har mu kai matakin da mutum ko yana so ko ba, sai mu ce mu mun natsu da tarbiyyan wani, shi za mu tura ya wakilce mu. Idan ya zama an samu wannan wayewa, an samu sauƙi. Za a bar harka na jagaliyar siyasa, za a bar harka na siyasan kuɗi. Amma in ba haka ba, muna cikin tashin hankali da musifa. Saboda haka abin da ya shafi harkar shugabanci, wannan abu ne wajibi dole mu kula da shi, mu mai da hankali a kai. Mafi alkhairin shugabanni su ne waɗanda kuke so suke son ku, kuke musu addu'a suke muku addu'a. Mafi sharrin shugabanni su ne wanda kuke ƙi suke ƙin ku, kuke tsine musu suke tsine muku, in ji fiyayyen halitta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya sake cewa mutane biyu in suka gyaru, to al'umma sun gyaru. Mutum biyu idan suka gyaru, al'umma ta gyaru. Shugaba da malamai, shugabanni da malamai in suka gyaru, al'umma ta gyaru, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Waɗannan malaman, malamai na sunna suna ƙoƙarin karantar da al'umma, amma malamai, miyagun malamai, to da su ake haɗa kai su ba da sa'a a kama ɗan jinjiri a yi asiri da shi, baƙin jaki a yi asiri da shi don a samu cin zaɓe, a yi kaza, a yi kaza. Waɗannan irin malaman da ake kiransu da suna na malanta, matsafa, wallahi idan suna kaiwa su komo a cikin ƙasa, ƙasa ba ta zama lafiya. Ka'ida kashi su ake, ba a barin su su rayu. Wannan shine ka'ida. To amma watakila a hankali a hankali za mu kai ga wannan gaba ɗaya. Bayan wannan, abu na ƙarshe, wannan yini shine ake kira yawmul hajjil akbar. Wannan yini shine yawmun nahar. Wannan yini shine yini na babban sallah. Wannan yini shine yinin da ake yanka lahiya, shine yinin da ake sallan idi. Gashi mun yi, al'umma suna cikin murna da farin ciki saboda kewan wannan rana, suna tarban junansu da farin ciki da murna.
Da sadar da zumunci a wannan rana ɗin. Waɗanda Allah Maɗaukakin sarki ya ba su daman abin yanka, suna yanka abin yankansu na lahiya don koyi da sunnan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da kuma sunnan Annabi Ibrahim alaihi salam. Annabi Ibrahim an umarce shi da ya yanka ɗansa a cikin Alƙur'ani. Da ya yi ƙoƙarin yanka shi, sai aka fanshi ɗan da nasi na Alƙur'ani. Sannan manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama a hajjin ban kwana abin da ya yanka raƙuma 63 shi shi kaɗai, raƙuma 63. Dama shi manzan Allah sallallahu alaihi wasallama mutum ne wanda yake kyauta amma baya jin tsoron talauci. Mutum ne wanda yake kyauta, kyautan da yake yafi hadiri, girgije wanda ke saukar da ruwan sama, to kyautan manzan Allah ya wuce haka sallallahu alaihi wasallama. Shi kadai raƙuma 63 yanka a hajjatul wada. Sannan kuma yayi lahiya da raguna guda biyu, ya yanka su farare masu ƙaho, kuma ya kwaiko da sunnan Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Ana kula da dukkanin mutumin da zai yi lahiya, ya zamanto abin da za ka yanka shekarunsa sun kai da shari'a ta ce sai dabba ya kai wannan shekarun za a yanka. In raƙumi ne ko raƙuma, sai sun kai shekara 5 cif sun shiga na shida. Wanda bai kai wannan shekarun ba, bai halatta a yi lahiya da shi ba. Idan saniya ne ko sa, sai sun kai shekara 2 sun shiga na uku, so sai a yanka. Sa ɗan shekara 1 bai halatta a yi lahiya da shi ba. Idan akuya ne ko bunsuru, shekara 1 cif ya shiga na biyu. Idan rago ne, to an samu ɗan wata 6 lafiyayye, wata 6 lafiyayye, ko wata 8 ko wata 10, wannan ya halatta a yi lahiya da shi, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya bayyana haka a cikin hadisi. Saboda ana kula da wannan a ɓangaren lahiya. Sannan kuma ya halatta da sa da saniya, raƙumi da raƙuma, ku yi musharaka wajen lahiya ɗin. Mutum biyu su yanka da niyyar lahiya ya halatta, mutum uku ko mutum huɗu ko mutum biyar ko mutum shida ko mutum bakwai, amma kar a wuce bakwai. Wannan ya halatta su yi da niyyar lahiya, kuma lahiyar ta yi. Ko wasu daga cikinsu ba niyyar su lahiya ba, nama suke so, wasu kuma abin da suke niyyar su lahiya, in suka yi wannan musharakar ita ma ta yi. Amma in rago ne kai kaɗai, in tinkiya ce kai kaɗai, in bunsuru ne kai kaɗai, in akuya ce kai kaɗai, ba a musharaka a waɗannan gaba ɗayansu. Sannan ana kula da lafiyayye. Idan mai ido ɗaya ne ba a yanka shi, ballantana makahon dabba. Dabba mai ido ɗaya ba a yanka shi, ballantana makahon dabba. Haka gurgu wanda gurguntakan ya bayyana ba a yanka shi. Haka mai karyayyen kafa wanda karyewan ya bayyana ba a yanka shi. Haka dabba ramammiyar dabba ba a yanka a lokacin da za a yi lahiya. Haka kuma ana kula yaushe za a yi lahiyan. Lokacin da za a yi lahiya shine bayan sallan idi. Idan mutum yanka abin yankansa kafin lokacin sallan idi, wannan nama ne ya ciyar da kansa da iyalansa, amma ba shi da ladan lahiya. Wanda ko ya yanka bayan an dawo daga sallan idi, to wannan ya dace da sunnan baban Qasim, wannan ya dace da sunnan al'umman musulmai, inji manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kuma ana bukatan kai da kanka ka jibinci yanka abin yankanka da kanka. An fi bukatan haka. Ka ce bismillahi wallahu akbar, karatun yankan kenan. Ko bismillahi wallahu akbar, Allahumma inna hadha minka walak, ko Allahumma taqabbal minni. Wannan shine addu'a na yankan. In ko ba za ka iya ba, kana son ka wakilta wani, to ana son sadda wani zai yanka kuma kana nan. Ya halatta a wakilta wani ya yanka, to kana nan gurin sadda zai yanka, an fi son haka. Da zai yanka baka nan, lahiyan tayi, babu komi a ciki. Sannan babu laifi mutum ya karanta wajjahtu wajhiya lillazi fatara as-samawati wal ard hanifan muslima wama ana minal mushrikin, inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lah wa bidhalika umirt wa ana minal muslimin. Sannan ya ɗauki abin yanka sai ya ce bismillahi wallahu akbar. Bayan wannan ba a sai da naman lahiya, ba a biyan wanda ya maka aikin naman lahiya da naman lahiyan ka biya shi haƙƙi. Babu laifi ka ɗauki kuɗi ka biya shi haƙƙinsa, amma in a cikin naman bayan ka biya shi haƙƙinsa sai ka ba shi kyauta, in dai mawadaci ne to ya halatta, ko ka ba shi sadaka in talaka ne ya halatta. Amma ka ba shi haƙƙi a ciki, to wannan shari'a ta hana, ba a sai da naman lahiya. Haka fata ba a sayarwa, sai dai ka ɗauka ka ba da sadakan fatan. Yasa masallatai sukan karɓi sadakan fata don a yi aikin addini. In a sayar a haɗa kuɗin sai a yi aikin addini da waɗannan fatu ɗin. Ka samu lada a can, nan ma ka samu lada. Allahumma a'izzal islam wal muslimin wa adhilla shirka wal mushrikin wa dammiril kafarata wal mulhidin wa ansurna ala alqawmil kafirin.
اللهم تقبل من حجاج بيتك الحرام حجهم ومن المضحين ضحاياهم. اللهم وفقهم لهذه الأعمال فتقبل منهم يا رب العالمين.